In za ka yi da su, za ka ja da su, to ka ja da ta hanyar da take mafi kyau. Saboda haka aikin Hisba ba ƙaramin aiki ne mai amfani ba. Da wannan ne nake kira zuwa ga gwamnatoci, ba wai gwamnatin Kano kaɗai ba, duka gwamnatocin da suke da 'yan Hisba, lalle su kyautata wa 'yan Hisba, a ba su albashi mai tsoka, a kula da rayuwarsu, a kula da iyalinsu, a kula da 'ya'yansu, saboda su ne wato waɗanda suke gadin wato al'umma. Samuwarsu shi yake hana aukawar bala'i a cikin al'umma. Duk wanda zai zauna yana tsare ka daga abin da zai cutar da kai, yana maka gadi, wajibi ne ka kula da shi. Saboda haka muna fatan za a kyautata musu albashinsu. Suna kuka da cewa albashinsu ya yi kaɗan, kuma gaskiya ne ya yi kaɗan. A daure a ƙara musu albashi, ƙara musu albashi, su ma su riƙa jin dumus. Allah ya samu dace. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ba mu lada.